Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon hallarwa a karatuttuka da muke gabatarwa, darasinmu na littafin Risala. Alhamdulillah. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tike ne a cikin babin zakka. Mun tsaya ne a inda malam yake cewa alal asaghiri zakati fi amwalihim. Hakanan waɗanda suke yara ƙanana akwai zakka a cikin dukiyoyinsu. Yara ne ƙanana, an bar musu gado na dukiya. To idan shekara ya zagaya, za a fitar da zakka a cikin kuɗin da wato suka mallaka. Na ɗaya kenan. Na biyu, fil aini, idan ya kasance farin kuɗi ne, za a fitar da wannan farin kuɗin nan a matsayin zakka, haƙƙin Allah a ɗauka a bayar. Wal harthi, hakan idan ya kasance na noma ne, suna da kuɗi sai aka sa musu wannan kuɗin a harkan noma. Bayan an nome an samu amfani, ranar da aka girbe sai a lissafa a fitar da abin da yake zakka ne a cikin abin da aka nome, muddin ya kai kwano 60, wallahu alam. Wal mashiyati, hakanan idan ya kasance dabbobi ne, idan shekara ya zagaya za a lissafa a fitar da adadi na abin da ya kama su na zakka a cikin wannan dukiyar nan. Don haka yaro ƙarami ma za a fitar masa da zakka a cikin dukiyar da ya mallaka. Babu bambanci tsakanin mace da kuma namiji. Hakanan wa zakatul fitri, yaro ƙarami za a fitar masa zakatul fitr, zakar fidda kai. Idan lokaci na azumi yayi a goman ƙarshe, idan ana fitar da wato zakar fidda kai, to yara ƙanana ma za a fitar musu da zakar fidda kai, wallahu alam. Sai malam ya ce wala zakata ala abdin, hakanan babu zakka akan bawa. Idan mutum ya kasance bawa ne, yana wato yana nan bawa, idan mutum ya kasance bawa ne, duk abin da ya mallaka babu zakka a kansa, saboda ai bawa da abin da ya mallaka duk na mai shi ne, don haka babu zakka a kansa. Wala ala man fihi baqiyatu riqqin fi zalika kullihi, hakanan mutumin da yake da raguwa na bauta a jikinsa, bi ma'ana an sanya masa wannan bawan, an ce da shi idan ka kawo naira kaza za ka zama ‘yantacce, bai kawo duka ba sai ya kawo kaɗan. Kun ga shi rabinsa bawa, rabinsa ba bawa ba, to shi ma wannan mutumin nan babu zakka a kansa. Fa'iza utiqa, duk lokacin da aka ‘yantar da bawa, falyatanif haulan min yawmi izin bima yamliku min malihi. Daga ranar da aka ‘yanta sa, to in abin da ya mallaka suna da yawa, to zai fara lissafawa. Idan ya kai shekara tukunna zai fara fatar da zakka, zai fara bayar da zakka. An gane? Bawa ne yana bauta sai aka ‘yantar da shi, to daga ranar da aka ‘yanta sa sai ya kai shekara, abin da ya mallaka sai ya fara fitar da zakkar su, wallahu alam. Sai malam ya ce wala zakata ala ahadin fi abdihi, hakanan babu zakka ga kowa akan bayinsa. Bayi ko dubu nawa ka mallaka, ba za a ce da shekara ya zagaya sai ka fitar da zakkar bawa ba, wannan babu. Wa khadimi, hakanan babu zakka akan khadim. Idan aka ce khadim, ana nufin masu yi maka aiki ko masu gadin ka ko kuma irin yaran gida haka, babu zakka a kansu. Sannan wa farasihi, hakanan babu zakka akan dawakai da ka mallaka, doki ko nawa ka mallaka, mota ko nawa ka mallaka, babu zakka a kai muddin ba na kasuwanci ba ne. Hakanan wadarihi, babu zakka akan gida. Gida ko nawa gidaje ka mallaka, ba sai ka fitar musu da zakkar su ba. Hakanan filaye ko nawa ka mallaka, babu zakka, saboda duk wa'annan ba na kasuwanci ba ne. Idan ka siye su don kasuwanci ne, duk ran da ka siyar sai ka fitar da zakkar shekara ɗaya, wallahu alam. Sai ya ce wala ma yuttakhazu lil qinyati min ribahi wal urdi, duk wani abin da mutum zai riƙe daga riba ko kuma abin da zai riƙe ne daga kaddara, ba a matsayin yayi kasuwanci ba, wannan babu zakka a kai, wallahu alam. Sai ya ce wala fi ma yuttakhazu lil libasi min al huliyyi, duk wani abin da mutum zai riƙe daga kaya na ado, sawa'un mata da suke sanya gwalagwalai, suke sanya sarkoki na zinare ko diamond, dukka wa'annan muddin ba kasuwanci ake yi da su ba, babu zakka a kai. An gane karatun? Babu zakka akan ababen da muka lissafa gaba ɗaya. Kayan ado ne, kayayyaki ne, kayan ɗaki ne, kayan wancan ne, duk wani abin da kake in dai ba wai kana kasuwanci da shi ba, wannan duka babu zakka a kansu. Sai ya ce wa man warisa ardan, duk mutumin da ya gaji kadara.
Filaye, gonaki, gidaddaci, aw wuhiba lahu, ko kuma aka ɗauki kyautar na aka basa, aw rafa'a min ardihi zar'an, sai kuma aka tayar da shuka, bi ma'ana aka samu shuka a cikin gonakinsa, fa zakkahu fala zakata alaihi fi shay'in min zalika hatta yuba'u, har babu zakka a gare sa a cikin wayannan ababen gabaki ɗaya, hatta yuba'u, har sai in ya siyar tukunna. An gane? Har sai in ya siyar kafin a ce akwai zakka akan wannan abu. Wa yastaqbila bihi haulan, kuma sai shekara mai zuwa, kamar da muka yi bayani a wanda ya gaji wato kadarori, haulan min yawmi qabdi samani, daga ranan da ka karɓi kuɗin ma sai ya kai shekara kafin ka bayar zakka. A gurguje, abin da yake nufi a nan wajen, kana ka gaji dukiya, sawa'un a motoci ne, gidaddaji ne, gonaki ne da ka mallaka, sai aka ce wannan ai gadonka ne, an baka shi. Idan ka siyar, za ka fitar da zakkarsa da sharaɗin sai shekara mai zuwa. An gane? Wannan shine ka'idan, wallahu alam. Sai ya ce wa fi ma yukhraju min al-ma'adin, daga cikin abin da mutum ya shiga ƙarƙashin ƙasa ya samu. Yanzu mun gama da babin da batun zakka, mun shiga babin mutumin da ya shiga neman mineral resource. Dan a farkon babin mun faɗa ma'adini, sai ya shiga ƙarƙashin ƙasa yana neman albarkatu. To sai ya samu, sai ya ce duk wani abin da mutum ya samu, wa mimma ya khruju min al-ma'adin, duk wani abin da mutum ya fitar daga ƙarƙashin ƙasa, min zahabin, daga gwalagwalai, aw fiddatin, ko kuma azurfa, iza balagha waznuhu, iza balagha wazna 20 dinar, idan har wazan nasa, scalinsa, nauyinsa, yawansa ya kai zinari 20, bi ma'ana sisin gwal 20, aw khamsu awaqin min fiddatin, ko kuma khamsu awaq na daga wato azurfa, fa fi zalika rubu'ul ushri yawma khurujihi, daga nan zai bayar da ɗaya na, an gane, rubu'ul ushur, zai bayar da kwata a cikin 10 daga ranar da ya fitar da wannan dukiya nan. Wannan shine ka'ida. Da ka shiga ƙarƙashin ƙasa sai ka samu dukiya mai yawa. Da ka samu dukiya mai yawa, abin da za ka bayar na zakka daga cikin abin da ka samu, in ya kai nisabin zakka, in nauyinsa in gwal ne, in ya kai gwalagwalai 20, bi ma'ana ya kai zinare 20, in azurfa ne sai in ya kai khamsu awaq, shine azurfa 200. To shikenan, fa fiha rubu'ul ushri, sai ka fitar da, zaka kasa shi kashi 10, an gane, a cikin 10n sai ka kasa ɗayan huɗu, sai ka fitar da kashi ɗaya, wallahu alam. Sai ya ce wa kazalika fi ma yakhruju ba'da muttasilan bihi wa in qalla. Hakanan duk abin da ka ci gaba da nemowa a cikin wani rami nan da ka shiga, za a dinga yi lissafi akan abin da ka samu, wa in qalla, in ko yayi ƙasa da haka ma dai abin haka yake, za a yi lissafi a matsayin haka. Sai ya ce fa in qata'a nailuhu bi yadihi, idan har igiyan da ka shiga, idan har ramin nan da ka shiga kana cikin nema sai ya yanke gare ka, wabtada'a ghayrahu, sai kuma ka bar wannan hanyar nan sai ka fara daga wata sabuwar hanya, lam yakhruj shay'an, ba za ka bayar da zakkar wannan sabon hanyar nan da ka samu duki a cikinsa ba, hatta yablugha ma fihi zakka, har sai in ya kai abin da yake za ka bayar da zakkarsa. An gane karatu? Abin da yake nufi a gurguje, sai ka shiga ƙarƙashin ƙasa kana neman gwalagwalai, sai ka tara gwal mai yawa, sai ka fito da su. Da ka fito da su sai ka lissafa, sai ka ga ya kai shishin gwal 20, wazin nasa ya kai zinari 20, to za ka bayar da zakka. Sai ka ƙara shiga rami, ka ci gaba da samu. To duk abin da ka samu za ka yi additional ne akan abin da ka samu a baya, duk za ka dinga fitar musu da zakka, za ka dinga fitarwa. Shi kuma a ka'ida, a ranar da ka fitar da wani abu nan, a ranar za ka bayar da zakkar. Zakkar sa nawa muka ce? Kwata a cikin 10. Sai ya ce da ka ci gaba da nema, sai wannan hanyar nan da ka tauna a fara ya yanke maka, sai ka fita a rami, sai ka je ka fara nema a wani hanya. To wannan nasa ya ƙare kenan. A hanya da ka fara nema na biyu, sabon lissafi zai, har sai in shi ɗin ya kai wazan 20 kafin a ce za ka bayar da zakkarsa. An gane? Wannan shine karatun a takaiyace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.